Sai ya ce a wa kana askatan nasi, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance mafi shirin mutane alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance mafi shirin mutane. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da sahabbansa, man sakata naja, wanda duk ya shiru to fa ya tsira, wanda ya ja bakinsa ya shiru to ya tsira. Saboda me? Ai baka ce ba, ballantana a ce ka ce, dan sai ka ce ne za a ce ka ce, in baka ce ba ba za a ce ka ce ba. To shi yasa a yawan shiru-shiru hali ne na dattako, an gane ai. Amma idan ka ga mutum ya fiye surutu ta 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 ta, duk inda ya zauna surutu ta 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 ta, abu guda ɗaya ne yake faruwa. Mafi yawan masu surutu da yawa za ka same su da ƙarya, ƙarya, saboda surutunsu ta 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 ta. Amma wanda ya zama na cewar yana yawan shiru-shiru, da wahala ka same shi da ƙarya, an gane ai. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da sahabbansa, kuffa alaika haza, ya ce kai ka riƙe wannan. Annabi sai ya ɗan fito da harshensa, Annabi sai ya riƙe shi. Sai sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, yanzu a ce ma riƙe abin da muke magana da shi? To ka san iya balagar maganar manzon Allah. Annabi ya ce, a'a, ba haka ake nufi ba, ba wai harshen zaka kama ka sa hannunka ka riƙe shi kam, a'a. Abin da ake nufi shine wato ka dinga yawan shiru da bakinka, kada ka dinga yawan magana, yawan surutu, an gane ai. To shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance mafi shirin mutane. Kafin ka ji Annabi ya magana, to za abin nan. Shi yasa zaka ga idan aka ce wannan shugaba ne, idan ya zamana yana da shiru-shiru a jagorancinsa, za ka ga ya fi kwarjini. Kai, ko kai ne ma ba shugaba ba, idan ba ka da yawan surutu ta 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 ta, za ka ga ka ɗan fi kwarjini. Kuma sannan wanda baya yawan surutu, za ka kula in yayi magana guda ɗaya, to za ka ga wannan maganar shikenan ta tabbata. Ma'ana idan wani hukunci ne, in ya ce kaza za a yi, shikenan magana ta ƙare. An fahimce ni? To shi yasa za ka ga wato idan aka ce kana jagora, a'a sarki ne kai, gwamna ne kai, a'a alƙali ne kai, wani abun nan ne kai, to kada a same ka da yawan surutu. Ya zama na maganganunka a ƙididdige suke, kuma lokaci-lokaci. To wannan zai sa ka yi kwarjini. An gane ai. To wannan shine. To don haka sai ya ce wa kana askatan nasi, Annabi alaihi salatu wasalam ya kasance mafi shirin mutane, wa ablagahum, mafi isuwarsu, min gairi taɗawilin, ba tare da ya tsawaita magana ba. An gane ai. Idan Annabi alaihi salatu wasalam ya tashi magana, magana ɗaya Annabi zai faɗa kawai sai kaga ta warware duk wata matsala da ake ciki. A'a, wata tattaunawa ake ana buƙatar shawarwari. Idan Annabi ya ce kaza za a yi, kalma ɗaya zai faɗa sai kaga ta wadatar, ba a da buƙatar kuma sai an ƙara wata tattauna wata magana. To haka Annabi alaihi salatu wassalam yake. Don haka Annabi alaihi salatu wassalam shine mafi isuwar mutane wajen iya magana. An gane ai. Kuma ya ishe mu ishara, ka ɗauki hadisan manzon Allah, hadisi guda ɗaya sai ka ɗauka, sai ka ga hadisin ɗan siƙirarsa ba ta faka ba, an gane ai. Amma sai ka ga idan sharhi za a yi wa wannan maganar, sai ka ga an yi littattafai masu ɗumbin yawa, kalma ɗaya alaihi salatu wassalam. To haka manzon Allah yake. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam baya yawan magana, baya yawan magana, amma fa Shine mafi isuwar mutane, min gairi taɗawilin, ba tare da tsawaitawa ba. Wa ahsanahum bishiran, Annabi alaihi salatu wassalam shine mafi kyan mutane. A baya mun karanto kyan siffar manzon Allah. To Annabi alaihi salatu wassalam shine wato azharal launi, aja anjala, ashkala, ahadabal ashfari, ablaja azajja, aqana mudawwaral wajhi, wasi aljabini, kasil lihiyati, tamla'u sadrahu sawa albadani was sadari. Mai yalwar ƙirji ne, cikinsa da ƙirjinsa ya tafi bai ɗaya. Alayhi salatu wasalam yana da yalwar gashin ƙirji. Sannan a nan ɗin ƙirjin Annabi alaihi salatu wasalam akwai wani gashi da ya taso daga nan cibiyar Annabi, ya taso zuwa nan ƙirjinsa. Shi wannan gashin a daidai na cibiyar Annabi sai ya yi rawul, ya yi sakil, ma'ana ya yi munjaye. Da ya ɗago nan, da ya zo nan ɗin ƙirjin Annabi, ai kawai sai ya buɗe ɗaya dama ɗaya kuma ɗaya daman Annabi. An gane ai, kawai sai ya rubuta sunan Annabi Maddu, sunan manzon Allah ne. To haka gashin ya rubuta, haka ya taso nan daga cibiyar Annabi, ya yi munjaye, sai ya taso ya sama. Da ya zo ƙirjin Annabi sai ya buɗe, ya yi kamar irin baka ɗin nan, an gane ai, ɗaya nan ɗaya nan, sai ya zama Maddu, sunan manzon Allah ne. To haka Annabi alaihi salatu wassalam yake, sahibul husni wal jamali wal bahajati wal kamali wal baha'i wan nuri. Kaji manzon Allah, ga haske, ga kurjini, ga kamala, ga haiba. Shi yasa ai wato wani ana ce a daga cikin waɗanda bai imani ba, ana cewa ai Annabi alaihi salatu wassalam yana da kwarjini, ba a iya haɗa ido da Annabi. Sai ce a haba, ai ku yake wa kwarjini, ai ni zan je ba zai mun kwarjini ba. Aka ce a'a, ai kwaran nan Annabi alaihi salatu wassalam ya taho, wannan mutum da yake inkari ya taho. Ka san ana wani abu, za ka ɗan sha kwana, sai ka ga wani shi ma ya zo zai sha kwana, kai baka san zai sha kwana ba, shi ma bai san za ka sha kwana ba, irin haɗuwan nan ka ciɓar. An gane ai. To sai suka yi haka da Annabi. Abba, ai kwarjinin Annabi da ya daki nan zuciyarsa, sai ƙirjinsa fat fat fat, hankalinsa ya tashi, ya ɗimauce, zai fita daga hayyacinsa. Annabi alaihi salatu wassalam wallahi sai da ya dafa nan ƙirjinsa. Kaji sayyidul wujudi, wannan dafa ƙirjin nasa da Annabi yayi, ai wani sinadari Annabi ya watsa mar. Yana dafa ma ƙirji, ai kawai sai ya ji ƙirjinsa, ma'ana zuciyarsa ta samu salama. Annabi ya ce kai, sannu sannu sannu, ya haƙuri, ai wannan Annabi Muhammadu ne, ba wani basarake ne ko wani mai mulki ba, a'a. A nan take imani da Annabi. Saboda me? Kwarjinin da ake gaya mara na Annabi da yana inkari, amma yanzu ya gano kwarjinin manzon Allah. To shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ga kyau, ga kwarjini, ga kamala, ga haiba, ga haske, alaihi salatu wassalam. Sannan manzon Allah baya ɗaure fuskarsa, ma'ana kullum kaga fuskarsa kamar irin a cikin ba yanayi ko mara daɗi, ko yana cikin kamar damuwa ko haɗa rai, kamar yadda zaka ga fusakunmu suna yi. To shi manzon Allah ba haka fuskarsa take ba. Kullum fuskar manzon Allah a haske take, sannan kuma kullum cikin fara'a a sake fuskar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Shi yasa ma Bahaushe ya ce wai shimfiɗar fuska ta fi ta tabarma. Ka je wajen mutum baƙunta, sai ka tarar da shi ya haɗa rai, ya yi kicin kicin, kai ma kanka sai ka ji babu daɗi. Amma yana hango ka, ka hango shi, sai ka ga fuskarsa wasai, ka ga ya saki fuskarsa, ga murmushi, ga annuri a fuskarsa, kai kanka sai ka ji daɗi a ranka. To haka manzon Allah yake, shine wa ahsanahum bushiran, mafi kyan mutane alaihi salatu wassalam. La yahuluhu shay'un min amr duniya, wani al'amarin duniya baya bawa Annabi tsoro, baya firgita Annabi alaihi salatu wassalam. Ka dubi manzon Allah, shekara 23 manzon Allah yayi yana da'awa, yana kira zuwa la ilaha illallah. A shekara 23 nan Annabi ya yaƙoƙa ɗai-ɗai-ɗai guda 77 manzon Allah ya yi. Yaƙi fa 77 Annabi ya yi a shekara, kuma ma gaba ɗaya yaƙoƙan a Madina aka yi. A Maka ba a yaƙi ba ko guda ɗaya. Alayhi salatu wassalam. Shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina. Duk wannan yaƙoƙan a shekara 10 aka yi su. Yaƙi 77. Kaga kuwa ai wani al'amari.